Wannan maudu'i shine za mu tattauna. Hakika ilimi abu ne wanda yake da mahimmanci, wanda kowa ya san ilimi abu ne mai mahimmanci. Ya yi shi ilimi mahimmanci shine cewa abin da ya fara saukawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine kayi karatu, wato iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, da ya sa mala'iku su yi mai sujjada, Allah ya gwada musu cewa abin da ya fifita su da shi shine ilimi. Allah yana cewa wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Wannan kawai ya isa ya gwada mana mahimmancin ilimi. Mahimmancin ilimi shi ke bawa malamai mahimmanci. Sannan har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa lokacin da aka yi yaƙin Badar, an kama kamammun yaƙi mutum 70. Da aka kama, ya shawarci sahabbansa, sai na Abubakar da sai na Umar suka ba da shawara. Sai na Abubakar ya ba da shawara, ya ce a karɓi fidiya saboda a samu ƙarfi. Sai na Umar ya ce kowa a bashi dan uwansa ya kashe. To sai a karɓi shawarar sai na Abubakar. Manzo Allah ya sifanta kowansu da annabi daga cikin annabawa. To a nan mahallin shahidi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya iya rubutu ya iya karatu, to ba za a karɓi kudinsa ba. Abinda za a ɗaura masa shine ya koyar da yara 10 karatun Alkur'ani ko kuma karatu da rubutu, yara 10. To kaga wannan yana gwada mana mahimmancin ilimi. Da haka ilimi shine ya tara mu a wurin nan. Da ba dan ilimi ba, duk abubuwan nan ba za su gudana ba. A wannan kaɗan kenan daga cikin mahimmancin ilimi. Idan muka dawo dauri na iyaye da na malamai wajen kulawa da Alkur'ani, shine akwai shimfiɗan da za mu yi a nan. Wato musulunci makarantar da ya fara sani shine makarantar Alkur'ani. Musulunci ya fara sanin wani makaranta ba sai makarantar Alkur'ani. Malamin wannan makaranta shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Almajiran wannan makaranta su ne sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga makarantar farko, wato makarantar Alkur'ani yana da marhaloli guda bakwai. Marhala ta farko shine Garu Hira, inda Alkur'ani ya fara sauka, nan ne makarantar farko na Alkur'ani. Makaranta ta biyu ta Alkur'ani shine gidan Darul Arqam, shine makaranta na biyu na Alkur'ani. Makaranta ta uku, marhala na Alkur'ani, shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Marhala ta huɗu shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Madina. Marhala ta biyar shine wato sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi da suka watsu a ƙasashe daban-daban suna koyar da Alkur'ani. Sannan na shida shine makarantu na allo da aka kakkafa. Marhala na bakwai shine makarantun islamiyya da aka buɗe, daga baya aka shigar da tahfiz a ciki. Haka Alkur'anin nan babu abin da ya kai shi muhimmanci, babu ilimin da ya kai shi muhimmanci. Shi yasa yanzu idan ka duba mahaddatan nan, za ga kowa da jan hula a kansa, ma'ana akwai jan aiki a kansa kenan. Mai jan himar akwai jan aiki a kanta. Don haka kiyaye Alkur'ani ba abu ne mai sauƙi ba. Shi haƙƙin mahaifi, mas'uliyarsa shine ya ɗauki yaronsa ya kai shi makaranta wajen malami ingantacce, saboda mas'uliyarsa ce wannan, wajibinsa ne ya ba wa yaronsa tarbiyya. Kuma Allah ya gaya mana dama cewa babu wanda aka haife shi da sani, kowa bayan haife shi ne ya nemi sani ya samu. Allah yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya fitar da mu daga cikunan iyayenmu ba mu san komai ba, sai ya sanya mana wasa'il na koya. Sauraro shine a farko, sai gani, sai kuma zuciya. Yaro daga an kai shi makaranta, kamar yadda Maulana yake gaya mana, abin da za a fara koya masa a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kaga nan sauraro ya yi amfani kenan. Bayan an koya masa, daga nan sai daga baya kuma a koya masa babbaku. Kaga gani ya fara amfani, kuma da jin da abin da ya ji da abin da ya gani duka zuciya ne yake haddacewa. Wayannan su ne wasa'il da aka sanya wa ɗan adam saboda ya koyi ilimi. Shine yake gwada mana cewa kowane ɗan adam dolensa ne ya nemi ilimi, tunda an sa masa ji, an sa masa gani, an ba shi zuciya. To don haka jama'ar musulmi, mu gane daurin iyaye a nan duka sun tattara ne akan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi mahaifi ne ga mahaddata Alkur'ani. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi malami ne ga mahaddata Alkur'ani. Da haka idan muka yi koyi da abin da yake yi, to wannan kawai ya ishi malamai da iyaye su samu dauri na kulawa da yaransu wajen haddan Alkur'ani. Mun sani Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sha gaya mana irin wannan tararraki cewa da a Bauchi wajen 1950s mahaddata Alkur'ani ba su wuce mutum 14 ba, amma yanzu Allah ɗaya ya san iyakansu. To saboda ya fahimci wannan, ya samu tsarin koyarwan Alkur'ani a Najeriya kashi biyu ne. Akwai wanda suke zuwa makarantar allo su koyi Alkur'ani don su samu abin da za su yi sallah, ba hadda suke yi ba. Akwai kuma wanda a haddan Alkur'anin za su yi, za su fara tun daga farkonsa har ƙarshensa. To da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zo, sai ya fito mana da wata hanya ta uku, wanda kuma ya tuna mana ne da hanya ta sahabbai, shine hanya na ilqa'i. Yaro ƙarami tun bai ma san babbaku ba, za a riƙa jefa masa karatu. Abdullahi ibn Mas'udin ya ce mana, Musa ban manzo Allah, muna koyan Alkur'ani aya biyar biyar, ba za mu wuce ba sai mun fahimci ma'anonin ayoyin, ba za mu wuce ba sai mun yi aiki da ayoyin. A wata riwaya aya goma goma. Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzo Allah ma Jibrilu aya biyar biyar yake kawo masa a wata riwaya. To kaga Maulana Sheikh Usman Bauchi ya ɗauki wannan tsari, ana jefa ma yara aya biyar biyar suna haddacewa. Yaro sai ya haddace Alkur'ani ma bai iya baki ba, sai ya gama hadda Alkur'ani sannan a zo a koya masa baki ya iya baki. To kaga wannan wani sabon nau'i ne, wani ci gaba ne da aka samu. Shi yasa gwamnatin da ta gabata da ta fahimci haka, ta gina wa malamai Alkur'ani tun makarantun Alkur'ani a Najeriya, sai ta ware guda ɗaya ta ce ta gina Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi saboda irin wannan ƙoƙari nasa. To anan idan muna so mahaifi ya gwada ma ɗansa babu abin da ya kai Alkur'anin nan mahimmanci, ya riƙa ganin babansa yana karatun Alkur'ani, mahaifiyarsa tana karatun Alkur'ani, kuma kullum nasiha da zai masa, ya ce masa ya kula da Alkur'anin, sannan babu abin da ya fi masa Alkur'ani, babu ilimin da ya fi masa Alkur'ani. To idan ya masa haka, yana masa nasiha, yana masa wa'azi, to za ka ga an samu yadda ake so, an kula da Alkur'ani. Maulana Sheikh Usman Bauchi a matsayinsa na mahaifi, yaransa tun suna ƙanana ake kai su makaranta tun daga ƙarfe 6 na safe, yaro ba zai dawo gida ba sai 6 na yamma. Kaga shi muka fara ganin wannan tsari a wajensa, saboda me? Ya gwada maka babu wani wasa, babu wani faraga. Ka je ka wuni kana karatu, kana dawowa gida an kira sallan magariba, tafi masallaci a yi wazifa, a yi sallan isha'i, sannan ya sa mana karatu na izu bibbiyu wanda zai riƙe mana tilawar mu. Kaga wannan duk wani dauri ne wanda mahaifiyarsa ya kamata ya sa ma yaronsa lokaci na karatu na dindindin na kowace rana, saboda kada ya manta. Saboda Alkur'ani babu abin da yake kubucewa da wuri kamar Alkur'ani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Sannan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai tsaya nan ba. Kada ka ce to ai wannan na maza ne kawai, kullum maza dama ana tare da su a gida, mata ya aka yi da su? Shi Maulana bai bambance karatun mace da namiji ba. Muna yara ƙanana, maza da mata haka ake tura wa makaranta. Idan kin isa aure, idan za ka ki gidan miji, sai a haɗa ki da wani aran ma wanda yake dan uwanki, ya je ya taya ki kula da karatunki. Daga baya Maulana ce to duk yarinyarsa ta yi aure to ta yi makaranta. Haka duk 'ya'yan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi mata suna da makarantun Alkur'ani. Saboda me? Saboda su kiyaye haddarsu.
To duk uban da yake so yi koyi, ya sama wa ɗansa karatu mai inganci, to ya ɗauki wannan. Ko bai bar almajiransa haka ba, lokacin da ya buɗe makaranta a nan Bauchi a 1960s, lokacin babu makaranti, shine ya fara kafa makaranta na Islamiyya, ya ware wani waje ya ce wannan na hadda ne, ana yin hadda a ciki. Aka ɗebo to yanzu a rage aka yan uwa da garuruwa daban-daban cikin ƙasa da wajen ƙasa suna zuwa suna koyan ilimin nan, kyauta suke koyan ilimin nan. Ya sama musu gidaje. Kowa ya sani Shehu Ɗahiru Usman Bauchi na da gidaje a garin nan, amma ba haya yake yi ba, almajirai yake sawa da malamansu. Kaga wannan abun koyi ne. Sannan bayan ɗaliban da suka zo daga wasu jihohi, daga ƙasar waje, idan suka zo suka yi karatu, idan suka koma gida sai su kafa makaranti irin wannan. To kaga wannan an yaɗa alheri kenan, ko ina an samu. Shi yasa zaka ga a nan zaka samu makaranti daga jihohi daban-daban suke zuwa saboda a gabatar da wannan sauka. Allah ya saka Maulana Sheikh Usman Bauchi da alheri, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine kaɗan daga cikin daurin da iyaye da malamai za su taka. Sai mu ɗauki hikiman da Abdullahi bin Abbas ya gaya mana cewa ba sa wuce aya biyar biyar sai sun koyi ilimin da ke ciki. To tsayawa da za ka yi koyi ilimin da ke cikin ayoyin nan zai taimaka maka wajen kiyaye haddan Alkur'anin nan. Aiki da za ka yi da wannan ayoyin zai taimaka maka kiyaye su, ba za ka zubar da su ba. Kaga wannan hikima ce ta dauri da iyaye za su ɗauka. Idan yaron su ya haddace Alkur'ani, ba wai ya gama karatu ba ne, a ya fara ne. Sai su kai shi kuma inda zai san ma'anonin Alkur'ani da kuma yadda zai yi aiki da shi. Shi malamin Alkur'ani na farko ana so ya zama mutumin kirki, ya zama kuma ya iya Alkur'anin, ya riƙa koya ma yara karatu da haruffa masu kyau, kar ya koya musu barna, saboda manzo Allah ce duk wanda ya koyar da Alkur'ani, wanda ya karanta harafin Alkur'ani, zai samu lada 10. To ɗalibin ka ma idan ya samu lada 10, kai ma za ka samu lada 10. To kaga idan ka koya masa barna, ya je ya dorar da barna, to barnan nan kanka zai dawo. Da haka dole kai malami kai ƙoƙari ka jawwada Alkur'anin ka saboda ka ba da karatu mai kyau. Sannan kuma malami zai riƙa yi wa ɗalibansa nasiha na nuna musu mahimmancin Alkur'ani, mahimmancin kulawa da Alkur'ani. Allah ya sa Alkur'ani ya cece mu, Allah ya matar da mu kan Alkur'ani, Allah ya tashe mu kan Alkur'ani, Allah ya sa mu zama hadiman Alkur'ani, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana yawan waɗannan makarantu da muke da su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman mu magabata, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, wanda da su ake gabatar da irin waɗannan ayyukan alheri, Allah ya musu gafara. Malam Hassan, wanda ba rauna tare da shi a nan, yanzu yana kwance a gadon asibiti, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ƙara jaddadawa mai girma Dan Maliki wannan ƙoƙari da ya mana wannan, saboda sanin mahimmancin ilimi shi yasa ya haka, ya ba mu scholarship na yara 30 wanda za su koyi harkar ilimi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara yawaita mana irinsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya mana gafara, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafin in zauna, muna yi wa mai girma kwamishina na addinai halartar wannan wuri.
Jama'a masu kallon sauraro, kuna kai tsaye daga nan Babangida Square, inda ake ci gaba da inda Fati Sheikh Dahiru Usman Bauchi dan faɗakar da mutane akan issue, akan abin da ya shafi mahimmancin ilimi. Kuma ana nan dai a nan stadium wajen yaye ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yanzu da saurari jawabi daga bakin Dr. Fati Sheikh Dr. Surumbai Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Shi shugaban hukumar SUBEB ya ce shi zai gabatar da wakilin gwamna ne domin ya yi jawabi, sai mu saurari darasin sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. Manya-manyan shugabanni, musamman mai girma kwamishinan al'amuran addini na jihar Bauchi, Alhaji Umar Babayo Kesa, wanda ke wakiltan mai girma gwamna a wannan wuri, muna maka maraba da zuwa duk da abubuwan da ke gabanku na ayyuka, da kuma yau kuke EXCO meeting, dukkan kwamishinoni da dukkan advisors, duka EXCO na gwamnati suna meeting. Amma duk da haka, saboda sanin muhimmancin wannan taro da wannan rana, mai girma gwamna ya haƙura da kai a cikin wancan meeting din, ya turo mana kai. Gaskiya muna maka godiya, kuna yi mai girma gwamna godiya, muna jinjina masa. Allah kuma ya taimake shi cikin wannan al'amura, Allah ya bashi albarkan Alkur'ani, Allah sa Alkur'ani ya zama jagoransa cikin mulkin da yake yi. Manya-manyan shugabanni, mai girma wakilin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Malamin Sheikh Ibrahim, da manya-manyan shugabanni, Sarkin Zungur, su Barade, da sauran manyan malamanmu, Sheikh Malam Yusuf da Dan Maliki, wanda ya ba da gudumawa ta kuɗi, ko ya ba mu gudumawa ta 250,000, sannan ya ba mu gudumawa na scholarship na yara guda 30. Allah ya saka masa da alheri. Dukkan wanda suka halarci wannan wuri, muna maraba da kowa. Yadda Allah kawo kowa lafiya, lafiya da kowa gida lafiya. A yi haƙuri, ba zan iya ambatan kowa da kowa ba, amma kowa, kamar yadda malamin Malam Balabe Isa ya faɗa, duk wanda ya zo wurin nan babban mutum ne, saboda ya zo ne don girman Alkur'ani. Allah ya babban mutum ne, Allah ya girmama shi. Ƙananan ma da muka taru saboda su, daga yau sun tashi daga ƙananan yara sun zama manyan mutane, tunda za a ce mai girma gwamna da kansa ya zo taron su. Manyan sarakuna da manya-manyan attajirai da manya-manyan malamai duk sun zo taron su. To daga yau sun tashi daga ƙananan yara sun zama manyan mutane, balle kuma manyan malaman da suke wannan wuri. Allah ya saka kowa da alheri. To ni a taƙaice ba wani jawabi zan yi ba, tun daga wakilin mai girma gwamna, sai dai in gabatar da shi. Za mu ji saƙon da yake ɗauke da shi na mai girma gwamna da kuma gwamnatin jihar Bauchi game da wannan taro da ake na saukan ɗalibai, wanda kowace shekara muna yaye ɗalibai a makarantun nan wanda suke da rassa fiye da 200 cikin Najeriya da wajen Najeriya. Muna yaye ɗalibai ba sa ƙasa da 700, 800. Bara mun je Katsina, a makarantar mu ta Katsina ita kaɗai ma a jihar Katsina mun yaye ɗalibai 700 da wani abu, 900 da wani abu a jihar Katsina kawai, makarantun da suke jihar Katsina. To kaga yanzu an ce na Bauchi za a haɗa da Katsina gaba da sauran, magana kenan 2000 ake ko fiye ma da haka. To Allah ya saka wa Shehu da alheri, kuma muna jawo hankalin mutane su gane cewa karanta Alkur'anin nan shine yake kawo mana ma duk wannan sauƙi na bala'o'in nan da muke gani.
Allah yana ce mana: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir." Dukkan musiban da kuka gani a bayan ƙasa, ku ne da kanku kuke zakulo ta, kuke kwakulo ta da kanku, kuke jawo kanku waɗannan musibu, don ma Allah yana yafe da yawa ne cikin tsokanar da kuke masa. To kuna ganin dai bana abinda Allah ya jarrabe mu da shi, ba samu damina da wuri ba, gashi kuma daminan tana nema ta yanke. Yanzu haka abinci, tsire-tsire sun lalace, wanda ko da an samu ruwan, waɗansu kam an riga an fidda rai a kansu. To duk wannan abubuwan suna faruwa ne saboda tsokanan da ake wa Allah. Ana faɗa da Allah ta kowace hanya, faɗa kuma da wanda ka fi ƙarfi ma ba daɗi. In ya yi kwance-kwance ya sa hannu cikin ƙasan cikin wandonka, to za ka ji ba daɗi, ko da wanda ka fi ƙarfi ne, balle kuma ce wanda ya fi ka ƙarfi, balle kuma ce Allah ne kake faɗa da shi. To wallahi ku sani muna faɗa da Allah. Mu yawaita istighfari, mu yawaita salatu annabi, mu yawaita la ilaha illallah, mu yawaita wannan karatun Alqur'ani da muke, mu yawaita kai yara makaranta, mu yawaita tuba wa Allah. In ba haka ba, wallahi abubuwan da za mu gani nan gaba ke ba ma fata. Allah ya kiyaye. Allah ya ce don ma waɗannan 'yan alheran da ake gani, yara su haddace Alqur'ani da masu ayyukan alheri, shi yasa Allah yake yafe da yawa. Saboda haka to a ƙara ayyukan da yawa, yadda mutane maza suke ayyuka banza suke karuwa kullum, mu ma masu ayyukan alheri, mu ma mu ƙara ayyukan alherin, wataƙila ayyukan alherin mu ya rinjayi sharrin su. Allah ya kiyaye mu, Allah ya taimake mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai yawa mai albarka wannan ƙasa tamu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya yaye mana tsadan abinci da tsadan kuɗi da tsadan rayuwa da wahala da kashe-kashe da ake yi na barayin daji da barayin shanu da yan Boko Haramun da bama-bamai da abubuwan da ga su ne musulun ba iyaka. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Muna gabatar da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, wanda ya samu wakilcin Honorable Umar Babayo Kesa, wato kwamishinan al'amuran addinai na jihar Bauchi. Muna gabatar da shi sannan ya gabatar da jawabinsa. Assalamu alaikum.
An saurari jawabi daga Dr. Abubakar Surumbai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda yanzu haka ya gabatar da wakilin mai girma gwamna, Honorable Babayo Kesa, zai jawabi a matsayinsa na wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi.
Shugabanmu kuma ubanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, manyan malumanmu da suke nan, shugabanninmu na sarakuna da suke wannan wuri, sauran manyan baƙi da suka zo daga sassan jihar nan da wajen jihar nan, maza da mata, jami'an tsaro, 'yan jarida, 'yan midiya, jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina mai farin cikin samuna a wannan fili na stadium don wakiltar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Na wakilce shi ne saboda wasu dalilai wanda doctor ya ɗan faɗa na exco da ake yi, shi yasa bai samu dama zuwa nan ba, amma ya turo ni akan na wakilce shi. Yana can amma hankalin shi yana wannan taro. To a taƙaice dai, gwamnati tana godiya ba iyaka a ubanmu kuma shugabanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma gwamnatin jihar Bauchi tana sane da duk abubuwan da Sheikh yake mana na addu'o'i domin Bauchi ta zauna lafiya, domin Bauchi ta haɓaka, domin gwamnati ta yi abubuwan da suka dace, shawarwari masu muhimmanci da ubanmu Sheikh yake yi. Muna godiya a taƙaice, muna godiya ba iyaka. Allah saka mishi da alkhairi. Sanin kowa ne, shi mai girma gwamna mai biyayya ne a ubanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma da sauran shugabanni. Saboda haka zai ci gaba da neman tabarraki a gare ku na addu'o'i masu ƙarfi da ake mana a wannan jiha.
Idan kun kula, za ku ga a arewacin Najeriya Bauchi tana ɗaya daga cikin jiha da take zaman lafiya. Wannan kuma ya samu ne saboda addu'o'i da ake mana. Saboda kar a gaji da mu, a ƙara taimakawa da wannan addu'o'i da ake yi. Allah Ubangiji ya sa Bauchi ta zauna lafiya, Allah ya sa Najeriya ta zauna lafiya, Allah ya sa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka, tattalin arzikin jihar Bauchi ya haɓaka. Kuma ayyuka na alheri da gwamnati take yi, Allah Ubangiji ya ba mu iko mu ci gaba da kawowa abubuwa ɗauki na ci gaba a talakan jihar Bauchi. To da kamar yadda kuka zo lafiya, muna muku fatan alkhairi. Kowa Allah Ubangiji ya mai da shi lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Sai ɗalibai da suke sauka, su ma muna neman tabarrakin addu'o'insu, kuma Allah Ubangiji ya taimake su, Allah ya sa su mori wannan karatu da suka yi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Iyayensu da suka ɗauki ɗawainiyarsu suka yi wannan karatu, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu gidan aljanna. Kamar yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidan ku lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu.
Alhamdulillah, muna godiya da wannan jawabi na mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda kwamishinan da ke
An saurari jawabin mai girma gwamna daga bakin kwamishinan addinai Honorable Babayo Kesa ya yi a nan wajen yaye ɗalibai da Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ta saba yi a nan jihar Bauchi. Yanzu da saurari jawabin Sheikh Dahiru Usman Bauchi daga bakin
Da kuma godiya wanda shi Maulana Sheikh zai mana, wanda wakilinsa a Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai mana. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Mai girma kwamishinan addini wanda ya wakilci gwamna, da manya-manyan baki, da wakilan sarakuna da suka zo suka halarci nan, da wanda suka zo da kansu, irin su Baradin Bauchi, su Sarkin Zungur, da Dan Malikin Bauchi, da bakonmu da ya zo da wakilan ko wakiliyar gwamnan Kogi wanda ita ta fara isowa, da manya-manyan bakinmu da suka zo daga nesa da na cikin gida, manyan shehunai a kalifofi da almajirai da sauran jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Da farka, Maulanmu Sheikh ya turo mu don mu zo mu wakilce shi, wanda shi da kowa da ya riga san irin himmar shehi, wanda shi da kansa ya kamata ya zo. Amma ganin lura da muka yi cewa zai fito yanzu, sannan in ya fito komawarsa gida, in ya koma gida baki ba su bashi ya shiga cikin gida ba, kuma zai fito da daddare, muna son ya zo mana da daddare ya zauna a wajenmu. Muka ga cewa nauyin yana da yawa. To aka yi shawara da cewa, amma alhamdulillah shi dai normal lafiya ce da aka sani na tsufa dai, alhamdulillah yana nan, ya turo mu zo mu wakilce shi a wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka, ranar tunawa da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana kuma da ake taruwa mu haɗu gaba ɗaya, dukkan makarantunmu wanda suke Najeriya da wanda suke waje, mu haɗa adadinsu, shehi ya yi musu addu'a gaba ɗaya, a yi sauka a nan da niyan Allah ya sa albarka, Kan abin da suka karanta, Allah ya riƙe musu tilawansu, Allah ya sa su zama cikin gwarzayen addini Musulunci. Sannan mu gode wa iyayensu wayanda suka yi haƙuri suka kawo mana su saboda a yi wannan karatu su haddace Alƙur'ani. Sannan mu gode wa malamansu wanda su ma suka ba da lokacinsu suka zo, duk da dai ba wani abu muke ba su ba. In ka ji abin da mu'assasa take biyan malaman makarantanta, za ka samu abun mamaki, bai wuce 8,000, 10,000. Amma dai alhamdulillah suka yi haƙuri, da yake abun Allah komai kankantan abu mai albarka ya fi abin da yake da yawa wanda bai da albarka. To abin da ya tara mu a nan kenan da safen nan, don mu zo mu taya wayannan mahaddata Alƙur'ani wanda suka samu hadda Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani kuma mu yi sauka, mu yi addu'a da niyan Allah ya yi mana dukkan bala'o'i, Allah ya kawo mana dukkan alheri, ya yi dukkan masifu. Kamar yadda ɗan uwana ya magana ɗazu cewa irin wayannan abubuwan su ne abin da suke ƙara ɗan abin da muke samu ma na zaman lafiya. To wannan karatun Ƙur'anin da ake yi, musamman yara ƙanana da suke haddace Alƙur'ani, Allah yana jin tausayin mu saboda wannan abun. Sannan jama'a, alhamdulillah, kullum dai kamar yadda shi yake faɗa, babu abun da ya kai Alƙur'ani. Yau shugabanninmu da suke riƙe da shugabanci, da Allah ya sa sun samu irin wannan tarbiyya, su yi haƙuri, sun haddace Alƙur'ani, sun samu ilimin addini, sannan suka shiga cikin siyasosin nan suka zama manya, da haƙiƙa abubuwa da yawa Allah ya canja su, da da yawa abubuwan da ake yi za a samu gyara a ciki. To saboda haka kar ka yaudari kanka. Ka ga da yadda Alƙur'ani yake, ka ga da yadda albarka yake, ba abunda masu Alƙur'ani suka rasa. Daɗin da ake ji su ma suna ji, ko me suke so Allah yana musu. In ba ku manta ba, kwanan nan shehi ya je umra ya dawo. Wani bawan Allah ne kawai ya ji an ce shehi zai je umra, sai aka ce amma ba a san shehi ya hau jirgin fasinja saboda sai an sauke shi, babu direct flight, babu direct flight zuwa Saudiya. Amma albarkan Alkur'ani, albarkan addini, wani bawan Allah ya ce naira miliyan 100, dala 200,000 kenan, dala 100,000 a je, dala 100,000 a dawo. To banda Alkur'ani, wa za a yi wannan hidimar? Ko dan boko ba za a yi masa wannan haka kawai ɗauki miliyan 100 a bashi. To wannan fa mutum ya yi kawai saboda Allah, saboda Alkur'ani. To ashe in ka ji tsoron Allah, kai aikin Allah, abun duniya ma da ke kwaɗayi za ka same shi, kuma babban abun yana jiran ka a lahira. Laqad istafaynahum fid dunya wa innahum fil akhirati lamina salihin. To saboda haka Alƙur'anin nan, addinin nan ba ya asara ba. Ya iyayen yara, ya iyayen yara, ya jama'a mu, dan Allah dan Annabi, ku taimaka ku kawo yaran ku su yi karatun addini, ku kawo mana yaran ku su haddace Alƙur'ani. Mu makarantu mu shekara 4 ne, shekara 4 ne da haddace Alƙur'ani. Abinda muka ga mata ga wakilin gwamna kwanakin baya, kullum da muka je shekara 2 kenan, da dai dan uwanmu shine shugaban makarantu, amma ka ƙara goyon bayan shi, ka ƙara isar da wannan sako. Muna hira da wani gwamna, gwamnan Neja, a Arfa wata shekara, yake cewa almajirci, almajirci, almajirci. Na ce kai ranka yadda ni da ni ne gwamna, ina da hanyar da za a tsaye da almajirci cikin sauƙi kuma ba wahala. Yanzu nawa kake kashewa a education a state ɗinka? Za ka kashe misali akalla a wata sai ka ji an ware wa education daga wajen naira miliyan 100 kaza ko biliyan ma watakila. Amma nawa ne aka ware na Alkur'ani a ciki? Babu, bai cikin system. Akalla ka ji an cewa kwana ba kwamishina miliyan 10 ko miliyan 15 ya raba. Amma a matsayina na musulmi, mulkin nan Allah ne ya bashi, kuɗin nan da ake kawo state ɗina na Allah ne, kuma na imani akwai Allah. Me yasa ba zan kawo wata hanya da za a taimaki addinin Allah ba? Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, in ka kawo yaro shekara 4 ne zai haddace Alkur'ani. Muka ce muna da syllabus, shekara 6 yaro zai haddace Alkur'ani. Ko a saka shi a boko din, mu samu primary school, mu kawo malamanmu, a gyara syllabus din, A cikin shekara 6 ɗanka ya samu karatun firamaren da kake son kuma ya haddace Alkur'ani. Hakika ka taimaki ɗanka. In alheri ya riga ya shiga zukatan yara suna ƙanana, in sun girma babu sharrin da zai same su. Malamin yana ta in dai alheri ya riga ya shiga zuciya, to sharri ba zai samu wajen zama ba. Shi yasa daga ka shekara 7 ake maganan sallah, a koya mutum ibada, a kusan daga nan, don ya ga ya gaji wannan, to sharri ba zai shiga cikin zuciyan ba. Yau da yaran mu gaba ɗaya wanda suke wannan abubuwan na masifun nan, kame kamen nan, faɗace faɗacen nan da ake, kashe kashen nan, da Allah ya sa sun samu wannan tarbiyya, Alkur'ani ya shiga zuciyarsu tun farko, to in Allah ya yarda da duk wannan masifun. Dole ne mu iyayen musulmi ne, ƙasar musulmi muke, bayan da muka iya dole mu tsaya mu yi karatun addini, mu daina wasa, ba yaudara ba ne. Yanzu me suka rena? Yanzu ya haddace Alkur'ani. Akwai Alhaji Kabiru a Sokoto, ya kawo ɗan nashi aka suka haddace Alkur'ani. Yanzu ya saka suna sun wuce firamare, sun shiga secondary school, sun wuce kowa, kuma kwakwalwar su ta wuce ta kowa. Duk ba su wuce, har yanzu ba su wuce shekara 15 din ba. To sai muka ce gwamna, kawai yanzu primary school in za ka yi ƙoƙari a state din da state din musulunci ne, ku kawo kusa syllabus kawai, ku kawo wannan system din a sa Alkur'ani a cikin makarantunmu na primary. Ka gani yanzu in a primary school a unguwanku akwai makarantar da za a karantar da Alkur'ani, alaramman nan da yake yawo da su aka ɗauke shi ana biyan sa kuɗin wata. To in fa na ɗauki ɗana zan kai shi, kai ko wata anguwa zan kai shi mai nisa, gwamnati tana iya cewa a'a, ya za ka wahalar da ɗanka, ga makaranta a ƙofar gida. Bare ban an ɗauke shi ya kai shi wani gari, na za ka kai shi Alkur'ani? Saboda makarantun Najeriya primary duka babu syllabus na Alkur'ani. A to ai yanzu mun sa Alkur'ani, ina za ka kai shi har ya je ya bara? Tunda yana gaban iyayen shi. Me yasa yan primary ba sa zuwa bara? Saboda suna gaban iyayensu. Allah ya ba ku amana ne na mulki, ba wasa ba ne, kuma zai tambaye ku, kullukum mas'ulun an ra'i. Kai naka kai a zamaninka, in ma baka yi ba ruwanka, kai dai ka kare Allah. Duk wani wanda kake tsoro in ba Allah ba, ka yi asara. Kuma Allah ya baka mulki, ka yi wasa, kar ka ɗauka cewa ko gwamnan Bauchi ne, gwamna ya ɗauka mutane suka zaɓe shi, kwamishina ya ce gwamna ne bana. Babu, lokaci ne Allah ya ɗora ka. In gwamna ne, lokaci ne Allah ya baka, ya ga me za ka yi. Ba wasa ba ne abun. Kuma addini Allah zai, duk wannan shirmen da kake waye, wallahi addini Allah zai tambaye ku. Ba zai tambaye ku komai ba sai addini. In kun yi wasa da addinin shi kuma, ku je ku zai sa zai muku tambaya, zai gaya muku, ai na baka mulkin, me kai? Za ka yi ƙoƙari komai za ka yi ka sa addini a ciki, saboda in ka je gaban Allah, kai dai ka yi naka, kar ka yi wasa. Kuma ka ji tsoron, kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah, don shi ne ya baka wajen. Yasa kake ganin da yawa in an bar mulkin ake tafiya EFCC, ake shiga masifa, kuɗin ya ƙare, talauci, rashin lafiya, saboda ba kai aikin Allah ba. Amma in kai aikin Allah, Allah zai tausaya maka. In tansurullah yansurkum. In dai kai wa Allah baka yi asara ba. Kuma kar ka ji tsoron kowa, kar ka ce wai wani ne ya bani ofis. Ba shi ya baka ba, Allah ne ya baka. Kai dai ka gode mishi, shi ya sa sunanka, amma Allah ne ya baka. Kuma kai a kabarinka kai Allah zai tambaya. Shi ba amma shi ba ma san inda yake ba. Kuma shehi yana cewa wannan harkar da muke ciki, wallahi wallahi, da mu aka ba goyon baya akan harkan addini, da abun ya wuce haka. Ba alfahari ba ne, godiya wa Allah ne. Don yanzu in ka zo, dole in ka ce waye mai kuɗi a Najeriya, ko ka ce ko ka so, zaka ce Dangote ne. Saboda haka wallahi addini ma yana da yan gwatansa, kuma Allah ne yayi, a gode wa Allah. Kar ka yi wasa da abin da Allah ya baka. Duk abin da Allah ya baka shine wanda Allah ya baka, ka tsaya akai. Amma abu kaman addinin Allah, musamman Alkur'ani, na daina walakanta shi, daina walakanta. Ana ce almajiri bayan da suka iya ne, babu karatun a makarantu, malaman su ba su da salari. To ya ba kuma za mu daina karatun Alkur'ani ne? Kuma wannan abun da muke kuna gani, suna ganin muna yawon nan, ku Allah zai tambaya, ya na ba ku kuɗi ku tsaya wa addini na, kun ki ku tsaya. To Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana. Muna gode wa iyayen yara da suka haƙura. Wallahi ba ku yi asara ba, wallahi ba ku yi asara ba. Yaran nan alhamdulillah yanzu a cikin immigration ma da mahaddata Alqur'ani, a cikin police ma da mahaddata Alqur'ani, duk wani abu yau a cikin Najeriya, engineers me, muna da mahaddata Alqur'ani. Alhamdulillah an samu nasara. Ashe Alqur'ani da zama bawan Allah ba zai hana ka zama ma'aikacin gwamnati ba. Kuma ka more kenan, duniyan ka more, lahiran ka more. Dama ita zuciya ita ce Allah yake kallo. Allah bai kallon komai a cikin sai zuciyarka. In ta yi kyau, komai ya yi kyau. To ita koyon Qur'ani ya shiga, aikin kirki ya shiga, ita ce Allah yake kallo. Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya taimake mu. Hakika bana muna godiya wa Allah da irin abun da muka samu. Bara mun samu makarantunmu an samu mutum 1,600 bara muka samu. Alhamdulillahi, bana mun samu total Na mahaddata Alkur'ani, yara waɗanda dukkansu ba su kai ƙasa ƙasa suke da shekara 15. Muna gode wa Allah. A cikinsu za ka samu a Kano wata yarinya ma na ji bata wuce shekara, bata kai shekara 8 ba, mun ganta kuma kowa ya an mata, an karanta Alkur'ani kuma ta ko ina ta haddace. Wannan godiya ne ga Allah, mu'jiza ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu gashi bana mun gode wa Allah, mun samu ƙarin bana abinda muka samu mahaddata yara 2,488. Alhamdulillah, in ya zama duk shekara muna samun irin wannan yara muna fitar da su, domin tabbata nasara, nasara, nasara. Jama'a, wallahi a gode wa Allah. Duk wannan masifun da ake kallo, Allah zai yaye su. Ma dama daman sharri, saboda mutanen sharri ne suka yi yawa, amma ana tafiya, ana tafiya, wayannan suna tasowa, yaran alherin nan suna ta tasowa, suna karanta Alqur'ani. Allah yana wannan ga mutanen Allah sun fara zuwa, komai za a zo, duk wannan abun zai zo ya wuce. Kawai mu yawaita istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. Wannan masifun duk Allah zai zo ya kare su. Na wayanda kuma suka yi sauka ba hadda ba, muna da 2,000, muna da 226. Ga yadda abun yake, kamar yadda shi yake karanta duk shekara. Adamawa State, alhamdulillah, muna da mahaddatan Alkur'ani yara 81. A Bauchi State muna da yara wanda suka haddace Alkur'ani wannan shekara 534. Alhamdulillah, muna da yara a Jigawa yara 186. Kano muna da yara 385. Kaduna muna da yara 257. Katsina muna da yara 499. Amma zuwan da muka yi wajen 900 mu. Kebbi muna da yara 28. Kwara muna da yara 40. Nasarawa yara 16. Neja 42. Sokoto 168. Zamfara 152. Abuja muna da yara 50. To alhamdulillahi, in an hada mun samu yara 2,488. Wannan ma da ta Alkur'ani da muka samu, ko da wannan kadai muka samu a Najeriya, mun gode wa Allah. Akwai kuma sauran makarantu, akwai sauran tsangayoyi, akwai wajaje wanda ake irin wannan hadar Alkur'ani, kuma yanzu abun sai ƙara ci gaba yake, sai mu gode wa Allah. Mun yi kuskure a da, shugabanninmu gaskiya an yi kuskure wajen rayuwa. To dan Allah a dawo da rayuwa da baya, a yi reverse, tunda yanzu an je, an je, an je, an je, an ga har yanzu ba samu alheri ba, an koma sharri. A dawo a goyi bayan Alkur'ani, a dawo a goyi bayan Allah, mutanen Allah a saka su a gaba, a sa karatun Allah a gaba, a sa tsoron Allah a gaba, a ga kuma nan kuma da shekaru gaba kuma mai Allah zai yi. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya kara masa lafiya. Bukukuwan mu da za mu yi na Maulidi, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Kasan mu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kiyaye dukkan bala'i. Alhamdulillah, yanzu na okay, to shi kana alhamdulillah, an ce kamun a yi karatun darasu, shugaban makarantu zai jawabi na yadda abubuwan suke. To Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya kawo mana alheri, Allah sa baɗi yaran kuma su ninninka haka. Amma lallai lallai muna kare kira ga iyayen yara, kar a yi duk wannan masifan, ka sa ɗanka addini, ka sa shi alkur'ani, ka sa shi a hannun bayin Allah, ka gani ba za ka yi asara ba. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.